Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Ƙaro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Yau Salinga TV ta yi tattaki ne zuwa garin Jos, inda ta haɗu da shahararren malamin nan kuma babanmu kuma mai wayar mana da kai akan harkan Pi. Pi ta haɗa zumunci ƙwarai da gaske tsakanin mutane jinsi daban-daban, ƙasashe daban-daban, nahiyoyi daban-daban. Ɗan Najeriya ya haɗu da ɗan China, sun zama abokai saboda harkan Pi. Ɗan Afirka ya haɗu da wani ɗan nahiya, ƙila ko can Amurka ko wata ƙasa dai haka ko wata nahiyar daban, an ƙulla mu'amala ko ta cinikayya ko kuma a ta hira tsakanin dai wannan sanadiyyan Pi. Wanda za mu zanta da shi ban taɓa ganin shi ba, amma dai ina jin muryarsa. Babu mamaki mafi yawancin masu ainihin mu'amala na Pi su ma ba su taɓa ganin shi ba, amma dai suna jin muryarsa ne. To Salinga TV ta ga ya kamata, saboda irin gudunmawar da yake bayarwa gurin wayar da kan al'umma akan wannan harka ta Pi da kuma warware zare cikin abawa a dai wannan harka ta Pi, muka ga ya kamata mu ziyarce shi a can garin da yake zama a nan Jos. Saboda haka masu kallo, yanzu muna tare da Malam Musa. Malam Musa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Alhamdulillah.
ta'ala. Ina gajiya? Ya jama'a?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya, alhamdulillah, sai godiya.
To ni dai Salisu Umar ban taɓa ganin ka ba, sai dai in ji muryarka.
Haka ne.
Kuma irin bayanan da kake yi ni shi ya bani sha'awa, ya ƙara min ƙwarin gwiwa domin in zo in ganka mu tattauna da kai dangane da wannan al'amari da yake ta ƙara faɗaɗa a duniya na harkan Pi. Duk da akwai ƙalubale da kuke fuskanta a matsayinku na malaman addini, kuma waɗansu ɓangarorin na malaman addinin sai kun yi bayani kuma su zo su warware da ainihin makamantansu. Domin a jiya jiya nan na kalli, ina ce jiya jiya Hausa ne, na kalli wani, na saurari wani audio ɗinka na wa'yansu malaman addini kake cewa kash, da sun yi haƙuri sun yi bincike da makamantansu. Shi yasa zaka ga a likitanci idan mutum ya ƙware gurin aikin ido ne, to a nan kawai aka san shi. Idan mutum ya ƙware a gurin ainihin wani sasa ne na jikin ɗan adam, to a nan aka san shi, bai shiga ɓangaren da ba nashi ba. To amma kamar yadda ka ce, malaman addini in abu ya zo sai su yi gaba ɗaya, ƙila kuma ba ɓangaren mutum ba ne da ainihin makamantansu. To kafin mu tafi ga wancan ɓangare, Malam Musa, za mu so mu san ko da a cikin minti 5 ne ko kuma minti 3, minti 5 ya yawa, wane ne Malam Musa?
To, farko dai ina ƙara godiya da kuma ban mamaki ban ɗauka sauti na yi nisa haka ba.
Na'am.
Na yi mamaki ranar da ka kira ni ka ce za ka zo sukutum a kan kaina, ka kashe kuɗin moto, ka yanko kilomita masu yawa, ga ɗaukan nauyin kuɗin moto, ga hotel mai tsada, wannan yana cikin manyan hotel a Jos. Ka zo, abu ya ban mamaki. Da na gaya ma iyalai na suka ce a'a, a kan Pi ɗin ne. Na ce eh. Na ce to Allah ya albarka, ina godiya da wannan zumunci. Kamar yadda na saba cewa ko yanzu zumunci da ƙaunan juna da wannan project na Pi ya haɗa mu, sai mu gode ma Allah.
Gaskiya.
Eh, duk yana kashe fitina, yana kashe gaba, yana haɗa zumunci. Kamar yadda su project ɗin tushensa taimake ni in taimake ka, to haka mu ma muka ɗauka. To wannan kenan. Ni sunana Musa Adam, an haife ni a jihar Filato, ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta da, amma yanzu ta Riyom. To ni asali na dai nan na tashi kuma na isa birnin Kaduna shekarun da suka wuce.
Ta hanyar neman ilimi. Bayan hawan Shagari mulki ya yi a October 1979, ban wuce wata ɗaya ba na isa Kaduna, gida wani shahararren malamin Ƙur'ani ana kiransa Malam Yahaya Yola. Saboda jin ƙira'an da muke yi, ina gaya maka.
Allah sarki.
To akwai ranar da ina kiwon shanu, ni ba Fulatani ne typical na daji, mai kiwo a daji.
Allahu akbar.
To wallahi akwai ran da na ji Sheikh Gumi ya karanta wata aya cewa waɗanda ya sharhanta ta, wallahi sai da na yi hawaye ina kiwo. Tun daga ranar na yi azama.
Wato Kana kiwo da rediyo?
Ina kiwo, na ce ba abin da zai hana ni tafiya karatu. Na shirya na firamare lokacin, na sai da keken, kuɗin suka ɓata, na sake neman kuɗi, na hau jirgi Kafanchan, na kwana a Kaduna.
Jirgin ƙasa?
Yes, na kwana. Nema nema nema, na gano gidan Malam Yahaya Yola a wata unguwa wai unguwar Shanu. Ko unguwar Kanawa.
Eh, tunda tare suke.
Yau wato nan na zauna, na samu wani ɗan garinmu da ya riga ni guduwa, muka zauna.
Allahu.
Muna nan muna nan, shaggu lokaci ana yawan tafiya na Rabi'atul Alamil Islami, da ya zo muka koma gidansa. To mun yi rayuwa dai a wajen. A taƙaice daga wajen mun yi karatun jama'atu, na wuce Sokoto, na je Giginya Memorial College 1983, na gama na dawo, sai muka yi base a Kaduna. Har dalilai dalilai da ya sa har muka buɗe wata makaranta tana nan ƙofar gidan malam, ana mun sa mata Madrasatul Aqidatu Sahiha, tana nan Modibbo Adama Road Junction. Ni da wasu abokai na, ni ne dai mai controlling su, suna taimaka ma. Akwai da Abubakar Karimi, Allah ya ji kansa, limamin Lema Jibrin, Alhaji Lema Jibrin, da wani kuma Muhammadu Sani Basokkoci, dukkan Sokotawa ne wa'annan.
Alhamdulillah.
To makarantar tana nan ta yi ƙarfi sosai, yaran gidan malam tun a wajen mun yi karatu, mun bar ma wasu, na bar ma wani aboki na.
Wato kai ka asasa makaranta?
Kware, ni ne. Da an ce Musa Filato kowa ya sani. Eh, ni ne na asasa ta. Na bar ma wani aboki na ana kiransa Malam Sani. To shi ma ya zo ya rasu bayana. Daga ba dai makarantar tana, na da hotunan buɗe ta har yanzu, na tura maka.
Haka ne.
To makarantar tana nan tana har yanzu, ta yi an gine gine ta. Wannan takaitaccen tarihi.
Gurin ka gancin zai gurin ya canza, ba za ka gane gurin ba.
To zama na a Kaduna mun bar asar.
To, masha Allah. To masu kallon, abin da yasa na ce Malam Musa ya ba mu tarihin shi, saboda kai da kake kallo ka gane wa za ka kalla. Duk abubuwan da ya faɗa sai ka ɗan kimanta da tarihin da ya bamu. Wannan shine za ka ji mafi yawanci idan mutum zai gaba da shiri a rediyo ko a talabijin, za ka ji ya ce to muna so ka ba mu tarihin ka, saboda kai mai kallo ka san wane ne wannan yake magana. Malam Musa, sai gashi zamani ya kama wani abu ya fito Pi da makamantansu. Yanzu mu tsaya ma muna cewa me Pi ƙauyenci ne, an riga an wuce wannan babin. Yawwa, sai dai mutum bai so ba. Malamai kun ce mana babu abin da addini bai bari ba, komi addini ya taɓo shi, sai dai kila kai ne iliminka bai hararo abin ba da tunaninka da ainihin makamantansu. Menene yasa kake ganin waɗansu malamai suke ganin kwata-kwata ma wannan faɗin shirme ne, sukan danganta shi ma da caca da makamantansu?
To amsa ita ce, wato duk rashin bincike ne da rashin kwantar da hankali da yake ɗauka kai ka kai wani matsayi general knowledge kowa za ka ba da amsa. A al'awalin ci gaba na yau, in mutum ba yi bincike ba zai ji kunya a cikin minti ɗaya. Duniyar technology ba a ƙarya kusa da gida. Ko yanzu malamin jami'a, ko kai doctor ne ko professor ne, in baka research, ka dogara akan wato hard copies, baka research, kana rubuta topic yaro zai clicking, artificial intelligence zai ɗauko maka topic inda ka ɗibo. To wannan yanayin da suke masa ƙaryatawa na gama gari ai bai tsaya ga malamin addini ba. Five ya ba da duniya, malamin boko ma ba su sha ba, balantana malamin addini da ba su yi bincike ba. A ai shi ko ka'idan ƙaryata abu ko criticism za ka yi, za ka kan tare mutum in kana son ka kai shi ƙasa, to dole sai ka kawo weak point ɗin shi. Dalili kaza da kaza da kaza da kaza, wannan abu ya zama ba gaskiya ba ne, ya zama scam, ƙarya ne, yaudara ne. Amma abun al'ajabi, addinin Musulunci addinin bincike da ilimi da hikima da aka so ka nemi abu cikin hujja wanda hankali zai karɓa. Masana ilimin magana sun ce hankalinka annabinka.
In ba ka da hankali, to Allah ma ya ɗauke maka wato dokan karɓan saƙon annabi. Wanda yake mental, mahaukaci, ba za a mushi shari'a ba. Sai kana da lafiyayyen memory, ƙwaƙwalwa, za ka karɓi saƙo ka san meye. To ka faɗi abin da hankali zai karɓa, ya yi daidai da shari'a. Amma abin al'ajabi, jama'a mu, don ka samu mabiya, ka ga mutum akan mimbarin masallaci, kila limamin juma'a, yana leading mutane sun fi 10,000, within an mashi tambaya, kila ba ɓangaren sa ba, maki ma yana da yara yan boko wanda suna da karatu, yana da doktoci, ya kamata a ce wane na ɓangaren ku ne wannan, meye? Kawai nan take sai ya ɗauki laspika ya kunya ta duniyar musulunci. Worst ɗin kenan. Da abun zai tsaya a wajen samala da sauƙi, a sai ya yi wani ƙaryatawa na ƙaramin wanda bai ilimi, bai nisa, ya bincike, ya san wannan kawai abun dariya ne, suna ganin shi babba, a rana ɗaya ya komo ƙasa. Al'amarin faya ayin za ka ƙaryata shi, ai ya kamata komai za ka yi bincike, komai na duniya, wato ka san mutum, ka san asalinsa. Yanzu in zan maka adalci, idan ina so in yi bayani ko project zan yi rubutu a kanka, me ya kamata in same ka. Kai ko a ƙungiyoyin namu na addinin nan namu, ga mu nan ƙungiyoyi aƙidu daban-daban. Idan a ce an ba mutum project akan wata ƙungiya, idan gaskiya zai yi, ba zai je ya samu opposition ƙungiyan ba, sai ya samu ƙasar na tsofaffin malamin, in sun rubuta littafi ya nema ya same su live: Ni me kuke nufi kaza, ƙungiyan ku sunanta kaza, me ka rubuta reference abin da shi ya gaya maka. Amma da za ka je kana ka ɗauko rana ɗaya, ka kai baka same shi ba, baka san istilahat, terminology ɗin ba mai suke nufi ba, ka zo ka fasara a rana ɗaya, ka challenge ɗin shi. Ba wani ƙungiyar addini da zai yadda a mashi haka. Shi kan shi masu wayannan ƙungiyoyin, inda wani opposition, ai ma muna da aƙidu ga sunan kala kala, ba sai na kira su da sunayen su na yanka ba. Kowaye da za a mashi wannan, a mashi hukunci rana ɗaya, a tambayi ƙungiya su wani ni kan musulunci suke koya, kawai sai ka ai kaza ne, kaza ne, kaga ai baka mashi adalci. Kowane ƙungiya.